1st of December, I was also part of a forum called the Consultative Forum that organized a lecture against drug abuse in Katsina State. I'm a member of the forum, and the forum is not only about drug abuse, it is about the balance of social ills in Katsina State. And this year we took drug abuse and are trying to work on it. We'll be working on drug abuse until the end of the year before we can take another theme and then work on it for the next coming year. Now, alongside all of these things, immediately after that lecture, that's about a month ago, and I saw the hall was full and there were people standing. Secondly, important dignitaries and personalities like myself also came. Thirdly, young people, some of the students in secondary schools also came. So immediately after the lecture, I said, there's no need for all of this knowledge generation to just go in vain. I decided to start work on a book. And today we are presenting this book to you. I will do it after the presentation of this lecture. Again, the network is seeking this opportunity to launch itself by coming to you. The next thing is that as we discuss with the members of the network, we will ask you, I mean the NDLEA Katsina State Command, to be part of the network. And then with you, we will go to other places, like we will go to traditional leaders, religious leaders, other security operators in the state and the rest, and present this book because we believe it's a source book for the control of drugs in Katsina State. So quickly, I will introduce the source book. Is it ready?
The book.
No, not the book. What? Okay, it's not ready. Okay, I have a presentation that I have here I will make. The book is titled, We Can Tackle Drugs Together: Community-Led Drug Control in Katsina State. Permit me to talk in English for the most of the headings and then explain the headings in Hausa. I'm not going to read them, but I will just explain in Hausa. So the book is titled We Can Tackle Drugs Together: Community-Led Drug Control in Katsina State. We believe mutanen jihar Katsina da kansu a hana shaye-shayen ƙwaya for several reasons, saboda dalilai da yawa. And I will mention some of the reasons. Shi wannan littafi, we call it a source book for community-led drug control in Katsina State. Watan kamar littafi ne wanda zai ba da ideoyi da za a ƙara buɗa su domin su yi amfani da policies of community, legislations da kuma actually operationalization da ita Katsina State Drug take yi, wanda is peculiar to it only. So it's a source book for community, and when I say community, I mean NDLEA, other organs of federal state governments, members of the community in general, and even members who believe that this community is their own community, even if they don't stay in the community. For example, the Katsina State Forum, all of the members except Bacha are still in Abuja or Kaduna, but they still are working, they are indigenes of Katsina, and they are working to see that Katsina is doing well. So, to introduce the book, the introduction is just simple. The Into two parts. Part biyu ne na littafin. Part na farko, okay, let me start by appreciating the members who came together to contribute to this network. Actually, we discussed the book with them and they made a lot of contributions. And because of their contributions, we even changed the title slightly, changed the title of the book to rhyme with the thinking of the members. So we appreciate them, and most of them are here. The key concepts include drugs, of course, NDLEA, UNODC, National Drug Control Master Plan, and all the drug policies and drug legislations, all of them. So these are the key concepts. And the general introduction is that part one, shi part na farko, abinda muka ɗauka, mun yi ƙoƙarin mu kawo shi menene ma shi drug, me ke kawo shaye-shayen ƙwaya, me shaye-shayen ƙwaya ke yi wa ɗan adam, me ne history ɗin shaye-shayen wannan abubuwan. Definition da muka ba ƙwaya mu a ganin mu shi ne wani abu da zai canja maka ko tunaninka, ko ya canja ƙwaƙwalwarka permanently, ko ya canja ta temporarily, ko ya canja maka wani launi na jikinka. Idan akwai ‘yan ƙwaya da yawa a da, because mu a ganin mu tarihin ƙwaya da ke shaye-shaye, let me start saying shaye-shaye. Tarihin shaye-shaye a ƙasar Hausa ya yi kusan shekarar 500, over 500 years ago. Tun ana yaƙe-yaƙe, someone will be surprised. Me za ka kira tsimi, tsimi da mutane ke sha? Me za ka kira dauri da mutane ke sha lokacin yaƙi ke? In za su yi ta yaƙi sai sun sha dauri, sun sha tsimi, sun sha meye. To shi shaye-shaye na har ya komawa a tarihi ya kasance kamar an maida shi abin addini. Saboda me za ka kira bori? Dan bori ne ke cewa ya ga aljani ya hau bisa bene ya faɗo ƙasa, wani abu yake sha. Sai ya sha dauri ya jiƙa ya faɗi ya faɗo ƙasa, ba aljanin ba ne ke shiga jikin shi. It's not true. Because mu na bi, ni na ɗan bori, na yi study ɗan bori, ya yi ta faɗuwa ƙasa, ya yi ta faɗuwa ƙasa wurin ƙarfe 5:30. Ina tare da shi, ya gama duk bori shi. Na dawo ƙarfe 11 sai shi yana bacci. It means ya bugu jikin shi ya bugu lokacin da ke faɗuwa bai jin komai because ya sha wani abu. So abin ya koma da tun ma addini ma ya koma a lokacin da because of bori and the iskoki things and the rest. So tarihin shaye-shaye yana da dama sosai, kuma mun yi ƙoƙari a wannan littafi mai building kan research da aka yi a Najeriya da ƙasashen waje, bincike-binciken da mutane suka yi ta yi inda aka gano abubuwa da dama. A cikin littafin akwai su da yawa. So wannan ya nuna cewa mun yi ƙoƙari mu yi abun da ke national standard, kada wani ya ce a'a ai wancan kawai abun da ke Katsina ya yi. No, mun ɗauki national standard muka yi building a cikin wannan littafin. A madadin national standard kawai sai muka yi adapting ɗin littafin da abin da ke faruwa a jihar Katsina. Saboda mu concern mu yadda za mu tsaida da shan ƙwaya a jihar Katsina. Now, abun farko da muka fara yi shine tarihin ita ƙwaya da ta suna an fara can baya, sai na koma cewa ce shi modan ƙwaya, ita modan ƙwaya ne ya ta. In kana magana dauri da waye, har yanzu ana shaye-shaye da ba. Za ga 'yan tauri suna sha, za ga 'yan dambe suna sha, za ga 'yan waye suna sha. As far as za ka sha wani abu da zai canja maka wani organ na jikinka, ko fatar jiki ce, ko ƙwaƙwalwa ce, ko hanta ce, ko wani ne, as far as you're concerned, shaye-shaye. So ita wannan shaye-shaye, wannan abubuwan da ake sa su wiwi, su cocaine, su opioid, su waye da sauransu ake sha, mu a ganin abin da ya sa ya yi ƙarfi sosai saboda institutions ne suka yi introduce su. Institutions, haka tarihi ya nuna. Zan kuma faɗi institutions. Institution na farko shi ne military institution. Sojoji su suka yi introduce modern Ganye wanda ake cewa Indian hemp. Lokacin da aka yaƙin duniya na farko, sun fita sun je sun taimaka wa Ingila da sauran other places. A inda suka je a Indian area, can suka samu ganyen tabar wiwi, suka zo da shi Najeriya. Daga baya, saboda tsananin da tabar wiwi ta yi wata shigo da sojoji suka shigo da cikin Najeriya, har aka kafa Dangerous Drug Act a 1935. Shi ne Dangerous Drug Act shi ne legislation na farko da muka sani wanda aka fara yi a Najeriya domin a tsaida shaye-shaye. Unfortunately, abun bai tsaya ba. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, wannan doka yau, wannan doka gobe, wannan doka gobe, har aka zo a 1989 aka kafa NDLEA Act. Akwai act NAFDAC, akwai wane ne, akwai police ma suna da anti-drug unit da waye, duk kuma suna da anti-drug unit, kuma duk doka ta yi su. So shi yasa part farko kuma kawo wani abubuwa cewa institutions su ne suka shigo da ƙwaya a Najeriya. Shi yasa ƙwaya, shaye-shaye kamar dai yi ƙarfi. Kuma again, another institution su suka shigo da ƙwayoyin da ake ce da kayan shaye-shaye da ake ce ma heroin da cocaine. Wane ne wannan institution ɗin? Political institutions. A wajen 1980s, lokacin da ake da siyasa, lokacin mulkin Shehu Shagari, shugabannin siyasa a lokacin da shugabannin sassan gwamnati da waye suka ringa fita ƙasashen waje, suka riƙa zuwa speeches, suna yin speeches. Kamin su je sai su ɗan ɗora ɗan cocaine. A lokacin duk ba san shi ba. Sai suka lura da wani abu, a'a, idan suka sha cocaine ɗin nan, in suka yi ta ko a national United Nations conferences ne ko ne ne ko ne, ha, sai su turanci su ya fi kyau, sai su ji ideas yana kyau. A sai suka ga, a to ashe wannan abu ma ƙara mana ƙwaƙwalwa yake da ƙara abun nan. That is how suka ɗauko ƙwayar cocaine da heroin suka shigo mana da ita Najeriya. So manyan-manyan ƙwayoyin da muke fama da su yanzu a Najeriya, kayan shaye-shaye da muke fama da su a Najeriya, two really heavy institutions su suka shigo da su. Shi yasa abun yake da wuya. Mu a briefly, dalilin da yasa muka ce cewa abun na da wuya a rage shi. To amma sai muka ce hanyar rage shi shi ne mun shigo part two na wannan. Hanyar rage shi shi ne mun dai gane abin da ya kawo shi. To mu ƙoƙari mu kuma tabbatar da cewa wannan abin da ya kawo shi bai ci gaba da zama matsala ba ga mutane. Therefore, a part two na littafin sai muka yi magana kan abubuwa guda huɗu. Su wannan abubuwa guda huɗu, National Drug Control Master Plan, daga gare su muka yi ɗauko wannan abubuwa guda huɗu. Sai muka reinforcing ideas ɗin the United Nations Office of Drug and Crime da kuma a World Drug Free Organization da duk sauran other organizations masu yin faɗa da shan ƙwaya a duniya. Dukkan muka tsaya muka dudduba su, muka ga ayyukan da suke yi, muka ga yadda suke. Babban hanyar da za mu bi mu cire drug daga actual mutane is to take it as kamar yadda
National Drug Control Master Plan ya ɗauko ya yi magana a kan shi, wato a cire shi daga
Daga a maida shi da public health concern. If it is a public health concern, to za a yi abubuwa guda huɗu ya kamata ya yi
according to the plan na federal government. Abu na farko shine governance and institution. Governance and institution and coordination shine kamar nan da muna da NDLEA, muna da abubuwa da sauransu da sauran irin wannan abubuwan da za su taimaka wannan abu ya kyau. Abu na biyu shine supply reduction, a yadda duk za a yi hana ƙwaya
shigowa wurin mutane. So supply reduction shi ne abu na biyu.
Abu na uku shine demand reduction.
Abu na hudu shine watan
A yi ƙoƙari a yi control prescribed medication because
mun lura da cewar ko su
sun lura wanda suka rubuta National Drug Control Master Plan.
Sun lura da cewa yanzu yawancin drugs inda ake sha, kayan sha da ake sha, za su kasance abu ne da likita
ke iya ba da kamar codeine, Benylin codeine ya kuma kayan shaye-shaye.
Kuma magani akwai su da yawa irin su tramadol da sauran irin waɗannan kayan da ke rage ma mara lafiya
tsananin zafi a jikin shi, ana ba shi ya sha domin ya rage wannan cutar.
To sai mutane suka maida shi kayan shaye-shaye da sauransu.
According to the plan wanda gwamnatin tarayya ta yi,
ta ce sai an ƙoƙari an yi controlling wannan prescribed medication din yadda za su ga cikin al'umma.
To duk wannan abubuwa
mun fitar da su daki-daki, dalla-dalla, da yadda ya kamata
a yi amfani da su a jihar Katsina a cikin
Now, quickly bari in faɗi ɗaya ko biyu
daga cikin abubuwan da muke tunani.
Ƙwaya bai hana sha ƙwaya.
Punishment to drug users.
Bai hana a sha ƙwaya.